Ɗan zaki ya girma, Iran ta zama ƙaƙƙarfar ƙasar musulunci kuma buwayayya a gaban makiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya, yau muna a birnin Tehran. Muna ta Iraniyawa murnar zagayowar ranar da suka samu 'yanci daga hannun makiya. Yau shekara 47 da kafuwar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, babu abun da ba a yi ba akan ganin cewa an tarwatsa wannan jamhuriya, an durƙusar da ita a kan dugaruganta, amma Allah ya ƙi bari. A baya-bayan nan, yaƙin kwana 12 da aka yi tare da Isra'ila da Amurka, da zanga-zanga hargitsi da aka yi a watan Disamba 2025, da barazana da tsoratarwa da takunkumi da aka yi na shekaru 47 da aka sa mata, da janyo manyan jiragen yaƙi da manya-manyan jiragen sama na yaƙi su ma, da sojoji, da kawo tankokin yaƙi, da kewaye Iran da sansanoni, da yaƙin ruwan sanyi, da farfaganda mafi girma da sarƙaƙiya da aka taɓa asasa ma wata ƙasa wanda ake mai Iran a ƙarƙashin Iranophobia da Islamophobia da sauransu. Duk waɗannan ba su hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran, bayan ta fuskance su, Allah ya ba su damar iya shanye su ita kaɗai. Yanzu ga ta zama babbar ƙasa ƙarƙarfa a gaban duniya, a gaban idanun kowa, akan turmuza hancin makiya. Babu da suka iya. Cikin ikon Allah, ƙarfinta ya haɗe da ƙarfin Alƙur'ani wanda ya samu asali daga ƙarfin Allah, ya zama ƙarfin da duk wani ƙarfi ya yi karo da shi sai ya yi ƙasa. Haka Allah ya tsara. Duk waɗannan musibun a ƙarshe sai ga su sun tuƙe a saman teburin shawara ba tare da makiya sun so ba. Da son ransu ne, da tuntun sun ya gargada ƙasar, amma ta tattaunawa aka koma ana yi haka. Wannan ya tabbatar da cewa duk wanda ya kama Allah to ya gama nasara. Alama ce babba ne. Ku dubi ministan harkokin wajensu a sanda ake wannan rigimar da zai je tattaunawa, Abbas Araghchi, nuno shi aka yana tafiya cikin kasaita yana murmushi, kai ka ce ba Iraniyan da ya ga cinikin dadduma tun da sanyin safiya wanda bai taɓa tsammani ba. Haka Araghchi ya je cikin natsuwa ya shimfiɗa dokokin shi da ka'idojin shi a wajen zanga-zanga, a wajen tattaunawa. Domin ita wannan tattaunawar, wasu ba su sani ba cewa Iran ce ke gindaya sharuɗan mayar take kasancewa, saɓanin makiya. Ta ce aka ce Turkiya, ta ce ban yadda a yi Turkiya ba, Doha zan je. Aka ce mun ji, ranke daɗe, mu je Doha. Aka je Doha, aka ce za a shigar da sha'anin missiles, za a shigar da sha'anin goyon bayan da take ba 'yan gwagwarmaya. Iran ta ce ba uban da ya isa ya shigar da waɗannan, tattaunawa kawai za mu game da nukiliya, in ba a tashi ba a bari. Aka ce mata ranke daɗe, mun yadda a tattauna. Duk sharaɗin da ta sa shi ake yi, saboda tsoron su ake, domin su suna tsoron Allah. Dama duk wanda ya ji tsoron Allah, shi ko Allah zai sa komai ya dinga jin tsoron shi. Sun yi ta ƙarya, suka ce tattalin arzikin Iran ya zo ƙarshe, rushewa za ta yi, suka sa da sharuɗan rushewar shi, Allah ya hana ya rushe. Suka ce nizamin musulunci na Iran ba zai wuce 2025 ba, zai tuƙe, sai ga yanzu 2025 ta wuce kuma ana tattaunawa da shi. Suka ce sun rushe cibiyoyin nukiliya na Iran, babu abin da ya rage, kuma yanzu ana tattaunawa da Iran game da nukiliya. To idan an rushe, menene ake tattaunawa inda gaske ne an rushe ne? Zilla ce Allah ya bayyana musu, Allah ya ɗora musu, kowa ta bayyana ga kowa. Duk da sun ƙi, sun so su yi rufa-rufa, Allah ya hana. Sai da kowa ya gano sun kaskanta, sun walakanta, kuma ba su iya karo da Iran, suna tsoron Iran. Yanzu ba wanda bai gano haka ba. Sun kirkiri tattaunawa ne domin su jefa Iran cikin zulumi, sai gashi sun kare su a cikin zulumi da fargaba, ba su san me Iran za ta yi ba. Iran ta ce daidai ƙarfin da na zo da shi a wajen tattaunawa, to irin wannan ƙarfin na lunka shi fiye da lunki 10 a fannin soja. In kun ji tattaunawa bata muku ba, mu haɗu a filin daga. Aka ce in ba ku yadda ba, to kenan ba tattauna. Suka ce to babu mana, sai me, mu haɗu a buga. Aka ce to ai dai ku yi haƙuri dai a dawo a tattauna. Wannan bushara ce, wannan tabbatuwa ce da haƙaƙuwar bayanin gaibi da annabin rahama ya yi wanda zai faru a ƙarshen zamani na ƙarfin 'ya'yan Farisa, wanda ya zo a cikin hadisi, kuma akwai isharar shi a cikin Alkur'ani, kamar yadda bidiyoyin mu na baya suka faɗi. Ayan wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, an fassara ta da cewa abna'ul furs annabin rahama yake nufi. Hadisi na nan, law kana ad-dinu mu'allaqan bi surayya lana walahu rijalun min abna'il furs. Da addini zai kai surayya ya makale, sai an samu ƙarshen duniya, sai an samu wasu kankamammun mazaje zarata daga cikin 'ya'yan Farisa. Me yasa aka ce min abna'il fursi? Saboda Farisa zamanin Annabi faɗin ta ya wuce ta yanzu. To Annabi rahama ya san ƙarshen zamani za a yanke wasu yankuna su fita ƙarƙashin Farisa, shi yasa ya sa min at-tab'idiyya, domin ta yi ishara ga ba kowace Farisa bace ta zamanin da ake magana. Domin Farisa zamanin Annabi rahama akwai yammacin Pakistan, akwai gaba ɗayan Afghanistan kusan haka, akwai Azerbaijan, akwai wani ɓarayi na Turkiya, akwai wani ɓarayi na Syria, akwai wani ɓarayi na Iraki, amma ba su da liba.
Ba su da yaji, ba su da jarumta. Shi yasa aka ce rijalun min abna'il furusi, domin a yi magana tsakiyar zuciyar Farisa, inda Rai take, inda Isfahan take, inda Yazd take, inda Mashhad take, inda Qum take, inda Tehran take. Rijalun min abna'il fursi. Yau ga mafarkin da Annabi Rahama ya faɗa, ga suna haƙaƙar da shi. Wannan kaɗai ya ishi mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi magana kuma ta tabbata. Yau su kaɗai ne waɗanda suka sanya Alƙur'ani ya shiga a cikin tsare-tsaren su na siyasa, suka sanya Alƙur'ani ya shiga a cikin tsare-tsaren su na hudar ƙasa da ƙasa, suka sanya Alƙur'ani ya shiga a cikin tsare-tsaren su na tsaro, suka sanya Alƙur'ani ya shiga a cikin tsare-tsaren su na ilimi da tarbiyya da zamantakewa. Sai zama ta ko ina aka hudo musu ayoyin Alƙur'ani ne ke ba su kariya, kamar yadda Annabi Rahama ya faɗa. An yi, an yi, an yi a ture. Yau gaya suna cika shekaru 47, suka je suka ƙone gunkin Ba'al, wanda shine elites ɗin yamma ke bauta a cikin tsibirin Epstein da sauran wurare. Wannan mai kan akuya, mutum 30,000 da miliyan 34 jiya suka fita zanga-zanga. A tsakiyarsa aka kama gunkin Ba'al aka ƙone, wanda ƙone shi ishara ce da ke nuna cewa mu Allah muka riƙa, kuma mun gano ku abin da kuke bauta bai isa ya mallake mu ba, sai dai ku mutu, amma ba za ku mallake mu ba, za ku rabu da Alƙur'ani ba. To ko fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Haka ya kamata sauran al'ummar musulmai su koma su riƙe Alƙur'ani a dukkanin janibobin shi gabaki ɗaya, sai su ga nasara, sai su ga ci gaba, sai su ga aminci, sai su ga salama, sai maƙiyansu su dinga sauna su suna tsoron su, sai Allah ya dafa musu, sai izza ta tabbata a hannunsu. Allah ya tabbatar da mu kuma ya mana jagora, ya sa mu ma mu zama irin al'ummar Iran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.